Fara lissafi yanzu sai mu kai awa 2 ko awa 1.5 muna lissafa irin badakalolin da ai a kullum ajiya ɗauki gawa mata 'yan daba.
Ina zuwa gida sai na ga ya tana zabure zabure, sai na ce isan kin ci? Sai ta ce min i na ci umma, an san min Yusufa ya san min. Sai na ce inna lillahi.
Masu tifa ko tirela sukan buge mana ɗalibai da shauransu. To shine muka zo mai jan hankali, mai kira kuma ga shugabanni.
Dukkanmu da muke waɗannan bayanai mu ba sojoji ba ne, kai ne ka san dokan sojoji, mu lauyoyi ma mun sani, don haka haki yanzu yana kanka.
Cikin lafazin gaisuwa mafificiyar tsarki da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ali Wali ne ke muku marhaban da sake jibantar lamuran juna ta cikin wani sabon shirin
Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Wanda 'yan Hausa tsarin dauri suka yi masa take da ba a yi mata miƙa. Sai ku gyatta zama domin jin batutuwan da muke tafa da su, sai dai kuma mai sauraro, labarin da za mu fara kunnowa sai dai a karɓe shi da haƙuri, domin cike yake da sosa zuciyar mai kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi. Batu ne dai da zai yi waiwaye can baya, sannan kuma ya zo a daidai wannan ƙadami. Za mu yi hakan ne domin sauke junanmu da saka kawunanmu a layin da babu lada bare la'ada. Batu ne na kishi, kishi dai da ka sani, da har ake masa take da kumallon mata. Menene kishi? Kishi shine sosuwar zuciya da ɓacin rai da suke jawo fushi a dalilin tarayya da wani yayi da wani ko mallakarsa. Menene asalin kishi? Asalin kishi shine kyama da ƙiyayyar munanan abubuwa. Menene abin da ke jawo kishi? So da ƙaunar wanda ake kishi domin sa shine ke jawo kishin. Gaskiya ne kishi na da fage-fage da ake yin sa da aiwatar da shi a cikinsu. Ga jerinsu kamar haka. Na ɗaya, kishi a fagen tsare addinin Allah da dokokinsa. Na biyu, kishi a fagen tsare mutuncin kai. Na uku, kishi a fagen tsare darajar iyalai, kamar yadda mai gida ya sa ran da iyalansa ba za su samu damar yin shiga ta rashin daidai ba ko kuma yin barkwanci da maza ba. A yanzu kuwa akwai matsaloli da muke fuskanta da yawa saboda zafin kishi da ke sanya ayyukan da na sani da kawo rabuwar aure da gurɓacewar tarbiyyar yaranmu. Har ma irin kishin ne a shekarun baya aka yi zargin wata Maryam Sanda da hallaka mijinta, labarin da sai da ya tayar da zuciyar duk wani mai imani. Lokacin yanke mata hukunci kan laifin da ko ta same ta da shi, sai kalaman da na sani ƙeya ce da a baya ake barinta suka bayyanar mata. Haka an taɓa samun wata matar aure mai suna Maryam, 'yar ƙaramar hukumar Rogo a nan Kano, da zargin tankaɗe kishiyarta mai suna Safina cikin wata zungureriyar rijiya saboda zafin kishin na wofi.
To shine muka yi wannan rijiya da ni da ita. Shi abin da ya faru kenan, da ni ne ta ɗaga min faranti na ciki, sai na zamo farantin haka. Sai ta ci dununa haka ta baya, sai hannun hannun ƴar singileti ta ya kaɗe.
Har wala yau an taɓa samun ita kuma wata Aisha Abubakar da zuba wa 'yar kishiyarta mai suna Aisha 'yar shekaru 4 guba ta ɓera a cikin abinci, sa'ilin da aka fita aka barta daga ita sai ita. Kisan yarinya ya samo asali ne wai lokacin da za a auri mahaifiyar yarinyar a matsayin amarya, sai da mijinta ya sake ta saboda boran da ta dinga masa.
Lokacin da aka ban mana yarinya za mu ci abinci taron mu huɗu ne, na ewo na zuba gabanta ita shinkafa ɓera.
Kin ce lokacin da za a auri mamata an sake ki, to ba a maido ki ba ne?
An maido mu.
To yau ina ranar kishin, wata riba kishin ya haifar, kyama daga dangi da kuma waɗanda lamarin ya jiɓanta, ga Allah wadai daga bakunan al'umma. To ina ranar gwada kishin da har aka ɗauki wannan matakai, riba ce ko akasin haka? To Bilyaminu miji Maryam Sanda, Safina kishiyar Maryam Rogo, Aisha yarinya 'yar shekaru 4, dukkansu suna can kiyamar Allah. Su ko waɗanda ake musu zargin kisan kishin na jiran kotun duniya kafin kuma ta ranar yau tubular Sara'il. Bara mu jingire wannan gabar domin gaba ce da ta jibanci Allah da bawansa. Malamai sun sha gaya mana ba a shiga lamarin Allah da bawan nasa. Allah ya tsare mu da mummunar kaddara da kuma mutuwar tozarta.
Tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, tafiya ba yaro babba, ɗan adam ba komai ne ba.
Tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, mutuwa ba yaro babba, ɗan adam ba kowa ne ba.
Mai sauraro, babu shakka maza suna son mata ƙwarai da gaske, a wajen wasunsu ma zama da mace ɗaya lalura ce, kuma maza suna da kishi mai zafi har ya fi na matan, duk da yadda wasu mata ke da kunya, daraja da kuma kamun kai, har ma da kiyaye abin da zai motsa kishin mazajen nasu. Su ma dai wasu mazan ana samun masu mugun kishin, inda za ka tarar idan zafin nasu ya tashi sai matan nasu sun rasa inda za su sa kansu. Tabbas mace ba ta son abokiyar zama, amma ba akwai da za a bi da ita a yi amarya cikin lumana. Eh, cikin lumana, ina kuma da hujja. Yau dai a yi mun uzurin dakatawa a nan, idan Allah ya amince za mu ɗora a shiri na gaba, domin kan labarin kuka fara ji, gangar jikinsa kuwa na nan gaba.
Ba kwa hana shi ba, ba kwa tsane shi ba. Mu tambaya kushin sakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in kun hana shi aure.
Gwanayen magana na cewa jiki magayi shan tabar ɗan koyo, a kuma wata ta daban baƙar masara aka ce ba gashin yaro ba. Mai sauraro, dalilin yi maka wannan batu bai wuci yadda aka samu wasu ƙananan yara maza har da jinsin mace su kusan 18 da hambuɗar 'ya'yan zakami can a unguwar Maidile ta hanyar soyawa da gishiri. Mai sauraro, zakami fa, ga wanda bai san zakami ba, to ba na aron kunnuwanka. Shi dai zakami kamar itaciya ce mai kama da 'ya'yan auduga. Akan ɗebi 'ya'yan a dafa kamar a shayi a dinga sha, amma masu shan suna yin hakan ne don su bugu, ita ce magana ta gaskiya. A wani ƙaulin an ce dai zakami wani itace ne da ke fitowa a wani yanayi na shekara kuma yake bushewa ya mutu, sai 'ya'yansa su shiga cikin ƙasa, idan damina ta zo sai ya sake fitowa. A taƙaice dai kamar ciyawa yake. Gaba ɗaya karan zakami baya wuce mita 1, amma yana da 'ya'ya da ganye a jikinsa da kuma tushe.
Ai ba batun wani jin daɗi akan wannan, sai jefa kai aziya da barin abun kunya. Wa zai ga wannan ya nuna har yana sha'awa, sai dai a nemi tsari da halin maƙi shirya. Duk wanda ke sha'awar ƙwaya faga wa'azi na ba shi damar tunani yanda za ya iya. Komai ya faru gado ma'awai ba za ta wuce, in an ƙiji kuwa a ga abin da an kaƙiya. Kunne idan ya ji dole jiki ya tsira bugu, shi ne zaman gaskiya ba yau batun ajiya.
Mai sauraro, yaran dai an yi zargin sun ɗebo 'ya'yan zakamin da ke sanya mayan ne, wanda suka yi tsammanin zoɓo ne da wasu ke soya 'ya'yansa da gishiri ana siyarwa don a ci. Wata uwa da yaronta ya kasance cikin waɗanda suka yi habzi da zakamin ta bayyana matuƙar damuwar ta kan lamarin, bata kuma gushe ba sai da ta ƙara da jawo hankalin iyaye.
Wallahi yara ne wai wannan gurguzu ɗin da ake siyarwa na 'ya'yan yakuwa, sai suka je suka ebo zakami suke zaton shi ne, suka ɓaɓɓare, suka wanke, suka sa gishiri, suka soya. Su 18 ne. To yanda kusan gawa dan wannan yaron ma wallahi da aka kai shi asibiti sai da aka sa mai oxygen. Dan Allah dan Annabi iyaye su ringa kula da yara, dan su dan Allah ne ya kadarto, dan an gani har an zubar da baya suka kuma zuwa suka sake ebo shi zakamin, 'ya'yan shi suka zauna suka bare nan sun ce kansu yana ciwo. Na ce a bas ɗauko min roba, sai ya shiru. Na ce in na zo wallahi zan dake ka. Ina shiga ɗaki ya rungumi bango wai zai ɗauka. Na ce me za ka yi? Wai i ɗauka zai yi. Na ce to me yake damun ka? Sai ya ce kanshi ne yake ciwo yana jiri. Sai na ce ƙarya ne, ɗazun nan kuka ci abinci, ballantana ku ce ban ƙare abinci da wuri ba.
Ita ma wata uwa da ‘yarta mace ta narki zakamin ta bayyana irin zabure-zaburen ta dinga yi musu a gida, kai ka ce hawan bori za ta yi.
Ana suya sai ta ce a san mata, da aka san mata shine sai ta ci. Kawai ni kuma ban ɗauka ma da ita ba, tunda ita abin bai taɓa ta ba sai bayan isha'i. Sai na ɗauki yaran makotan sai muka dinga fita da su titi. Gudu muna fita da su titi. Ina zuwa gida sai na ga ya tana zabure zabure. Sai na ce isan kin ci? Sai ta ce min i na ci umma. An san min Yusufa ya san min. Sai na ce inna lillahi, sai na ɗauke ta sai na tafi da ita ita ma.
Abubakar ɗan Galadima maƙoci ne a yankin da yaran suke, kuma na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta jigilar kai yaran asibiti domin ba su kulawar gaggawa, ya bayyana mana cewar.
To duk da abin da aka ce kuma 'ya'yanmu ne, kuma muna da raɗin da za mu iya yi musu abin da iyayensu za su yi musu. Nan take muka ɗebe su muka tafi asibitin Zurot, nan ma suka ce ba za su iya ba. Kemis ma ba su iya ba, muka dangana da asibitin Murtala. Cikin taimakon Allah aka fara treating ɗinsu wajen ƙarfe 2:30 na dare aka gama, muka ɗebo su muka dawo da su gida. To gaskiya ya kamata iyaye mata waɗanda suke zaune da 'ya'ya sanin ya motsin 'ya'yansu yake.
Yara kayan ka muke a ƙasa.
Wasu na shirme, wasu shashanci.
Ba sauke mu raba muka zo ayi ba.
Lalaci, wasu masu yi sokanci.
Rahotanni da muka samu sun ce tuni an sallami yaran sun koma gida tare da ci gaba da kulawa da su daga iyayensu har su ƙarasa murmurewa. Da haka ne kuma za mu karɓi shi kuma wannan saƙo, idan muka dawo sai mu ɗora.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabatun Bingiwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Abin duba a nan duniya, ya uwa ba za mu dawwama ba.
Ya Allah, di yadda zamani zai juya, ka tausaya mana, ka bar mu da imaninmu, ka ba mu sa'ar rayuwa da mutuwa, ka sa mu mutu babu hakkin kowa a kanmu, ka sa ƙarshenmu babu wahala, kuma ka yi mana rahama da afuwarka ranar hisabi. Haka kuma dai, ita dai rayuwa zo mu zauna zo mu saɓa ce, sai an yi haƙuri da juna domin kai ba masumi ba ne. Babu shakka labarin baiwa Allah nan, Usaina Ilyasu 'yar asalin jihar Kaduna, matar sojan ruwan nan, lamari ne mai matuƙar sosa zuciya. Shakka babu ta yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen tsayin daka don ganin mijinta ya fita daga halin da yake ciki a daidai lokacin da kowa ya guje shi. Ɓullar wannan bidiyo ga kuma talikin da ya kalle shi akwai darasi da kuma nuna irin halin da ƙasar muke ciki. Hakika baiwar Allah nan ta cancanci yabo duba da sadaukarwa da ta yi a kan mijinta domin ganin ta ceto shi daga irin halin da yake ciki. Wani lokacin nakan yi mamakin yadda wasu mutane ke zama kamar gawayi, in za ka wanke su sau dubu ba za su yi fari ba, ga gilli, ga rashin adalci a zuciyarsu. Kana yin kuskure ɗaya za su manta da duk alkhairinka, kamar dama jira suke yi ka yi kuskure. Ga ɗan tsakuri cikin halin da suke ciki na ƙuntata da kuma yadda ta rasa tsuntsu, tarkon ma na neman ɓace mata.
Ashe ihun nan da ake yi, ashe shi ne yake ihun nan. Hauka kuwa sosai, ni da yaran kuwa sai kuka. Hauka sosai, na rasa yadda zan yi.
Sai ogan ya zo ya kama ni, ya ce, "Madam, ki haƙuri mana." Na ce, "Dama Abbas ne ya koma haka?" Oga ya ce min eh. In ce mai, "To ba komai." Na girgiza shi, ba magana, ya shuru. Na sauko ƙaramar a bayana, sai na miƙa mai yaron, ya girgiza shi, sai ya yadda shi. Sai na ƙara komawa na miƙa mai ƙaramar, ya girgiza ta, ya buga ta da ƙasa. Na ƙara miƙa mai ita babban, yana, "Umma, Abba zai kashe ni ne." Na ce, "Abba ba zai kashe ka ba wallahi Shahid." Na manna mai shi a ƙirjin shi. Ina baban Shahid, ka yi magana dan Allah, ka yi magana mana ko na ji sanyi.
Yaushe ne za a daina dukan talaka a hana shi kuka? Yaushe ne za mu gane doka na gare ni tana gare ka? Yaushe ne za a sanya doka sama da ƙasa abu duka? Yaushe ne masu yin hukunci za su zaratar ƙasan ta doka? Yaushe ne jami'an tsaron muwa za su bar warware da tufuka? Yaushe ne dangi zukata za su san musanyin lumana? Yaushe ne wai, yaushe ne wai, yaushe ne ranar nufina? Yaushe ne ranar tsayawa ta hawayen da ke gudana?
Bayan da ya bazuwa da karaɗewar da bidiyon na ta yi, shalikwatar tsaron ƙasar nan ta bayyana cewar ta fara ƙaddamar da bincike kan lamarin na sojan Najeriya, wato Seaman Abbas Haruna, na ɗaurin shekaru 6 da aka yi masa cikin yanayi na azabtarwa. Sai dai shi kuma a nasa mahangar, tsohon ministan matasan nan da wasanni, Barista Solomon Dalung, ya caccaki shugabannin sojin Najeriya kan ƙin ɗaukar matakin gaggawa ga abin da ya faru da Seaman Abbas. Dalung.
General Christopher Musa, dukkanmu da muke waɗannan bayanai mu ba sojoji ba ne, kai ne shugaba, kai ne ka san dokan sojoji, mu lauyoyi ma mun sani, don haka haki yanzu yana kanka, ka gudanar da gagaruma tsabtaciyar bincike akan wannan al'amari, kuma ka fita ka yi wa 'yan Najeriya bayani, ka tabbatar da kare rayuka na iyalin wannan sojan, domin a yanzu haka suna fuskantar barazana a bisa ga bayanin da na samu daga kiraye-kiraye da waɗansu duk yan ta'adda ma yanzu za su yi tsalle su fada a cikin wannan magana. To saboda haka a yi maza a yi wannan binciken, a ɗau matakai a kare iyalin, domin mu san yadda aka je wannan magana. Muna roƙon Allah ya taimake ka yayin da za ka yi wa wannan bawan Allah adalci.
Magana ita ce tushen magana, magana ce ke jawo magana, in ka ji magana da akwai magana, magana ce dai amsar magana. Yanzu kuma sai tarihin sinimomi da suka samu shahara a nan Kano. Tarihi ya nuna cewa sinima ta farko da aka fara kafa arewacin ƙasar nan an kafa ta ne 1937, wanda wani ɗan ƙasar Labanin ya yi aikinta mai suna Red Cinema a mahaɗar titin Sabon Gari. Daga baya an samu wasu sinimomin da suka haɗa da El Duniya, wadda aka buɗe 1951, sai dai bayan da ta yi gobara an sake gina ta dai a shekarar. Sai Sinima Palace, wadda aka buɗe a ranar 2 ga watan Yulin 1952, haka kuma akwai Queen's Theatre da Orion da Eldorado da Wafa, sai kuma Sinima Marhaba. A shekarar 1930 da ta 1940 da ta 1950, sinimomin da aka buɗe a wancan lokaci mallakar wasu Amurkawa da Turawan Ingila ne. Bincike da aka gudana 1990 ya nuna cewa ana nuna fina-finan Indiya sau 5 a mako, rana ɗaya kuma tak ana nuna fim ɗin Amurka, sannan wata ranar akan iya nuna fim ɗin ƙasar Hong Kong. A yau ana ganin ire-iren sinimomin sun zama tamkar kufai, babu wanda yake iya gane su a yanzu sai wanda suka san su tun a wancan lokaci. Abin tambayar a nan shine samun koma bayan da sinimomin suka yi da rashin masu shiga kamar a shekarun baya da kuma shuhurar da suka yi, me yasa lamarin ya canza a wannan zamani? Ga wani tsohon maziyarcin sinimomin da amsoshin nan.
Eh to, ai kullun duniya ci gaba ake, kamar yadda tsari ya zo irin na technology ya sa irin wannan wayoyi da muke riƙewa a hannunmu da kuma kafafen sadarwa na zamani irin su kwamfuta da sauransu sun kawo naƙasu akan harkar sinima. Jama'a tana yin ilimi a ɓangarori da dama, amma kuma mu ba ma tsaya mu ga irin nazarin irin ci gaban ilimin da muka fahimta ba. Domin ka duba yanzu akalan matasan yanzu akan harkar kallon fina-finai, ai su ba su yi wayan su je sinima ba. Wayan da suke da shi yanzu su samu 'yan naira 20 su je wajen mai cajin waya su zaɓi fim ɗin da suke so ya tura musu a waya su da gidajensu su kalla.
Cikin hirar tamu da shi ya tsarmo mana cewa ashe tun wancan lokaci akwai faɗan daba.
In ka fara lissafi yanzu sai mu kai awa 2 ko awa 1.5 muna lissafa irin badakalolin da idan matasan yanzu ne suka je wannan gurin a yanzu. Ai a kullum aje a ɗauki gawa mata 'yan daba. Yanzu aka mai da sinima ta za ta iya zama dandalin faɗan dama, suna ma neman dandalin da za a yi faɗan. Kaga dama can shi faɗan daba ma akwai shi a wannan lokacin ma a wannan yankin sinimomin domin to ai dalilin da nake gaya maka harkar tsaro ta shigo ciki idan aka ce an taso daga sinima.
Hausawa dai suka ce, jiya ba yau ba, ko da yake dai, ai an ce kowa dai da ra'ayinsa, ƙawa da mayya, ba kuma iya ƙarshen hirar tamu da shi kenan ba, za mu ci gaba a nan gaba.
Haske na wata da rana su ne matasarrufina, na ta yi nema da rana da daddare na yi barci abuna. Dare ka ajan na kwana, rana na yi shugulan gabana, duk inda na sa gabana da bautar ka zan sirke jikina.
Sannunmu, ya kuma ake ji da yanayin ƙasan nan da je ka dawo da dawurwurar da ake taimaka a cikinta? Allah ya yassare, ya kawo ƙarshen ƙuncin nan da guyafa don arzikin annabi. Haƙiƙa al'ummar ƙasar nan ba su taɓa ganin tsadar rayuwa da ta abinci kamar wannan lokaci ba. Al'ummar dai na cewa hanyoyin kashe kuɗaɗe sun ƙaru, amma hanyoyin samun su ba su ƙaru ba, saboda kullum farashin kaya hauhawa yake yi, farashin yau daban na gobe daban. Mata a nasu ɓangaren sun ce, saboda halin da aka shiga na tsadar rayuwa, dole suka riƙi lamarin na taimakekeniya da mazajensu, amma duk da haka abin ya ci tura. Irin cin turar da dawurwurar da iyaye suka yi shi ma kenan a wannan ƙadami na komawar 'ya'yansu makarantu na firamare da sakandare, inda gashin kumar ya fi zafi akan na 'yan bodin, wato makarantun kwana. Kun san mun rabu da ku akan batunmu na ilimi a baya, kuma kun san yadda muka yi ta ninkaya a farfajiyarsa. To yau dai za mu sauka ne akan makarantun kwana, domin kuwa masana da masu fafutuka da muryar talaka sun fara hura mahukuntan wusur ɗin gane muna hanya. Ismail Abdallah Adam wani ɗan gwagwarmaya ne kuma mai rajin koke da muryar talaka a jihar nan, ya shawarci gwamnati da ta ƙirƙiri wani kwas a makarantun kwana.
A saman musu sana'a kamar kala biyar zuwa shida, a sa su a cikin subject ɗin da suke yi, wa'annan su zama masu zaman kansa ne, a samu a dinga koya musu wasu sana'o'i da za su dogara da kansu. Wajibi ne duk wani wanda aka killace shi a wani waje ya kamata a ce yana da wata sana'a da yake sa ransa zai iya before ya fito daga wannan wajen, musamman waɗanda suke cikin boarding. Ya kamata a ce duk wanda ya gama boarding school akwai wata sana'a gwaggwaɓa da take hannunsa wadda zai taimaki kansa, zai taimaki 'yan uwansa, zai taimaki iyayensa, musamman in sun dawo gida. To kaga an samar musu da ilimin boko da kuma ilimin sana'a.
Ɗan gwagwarmayar ya kuma ce tilas ƙanwar naƙi sai iyaye sun koya wa 'ya'yansu abubuwa guda uku duba da yanayin da ake ciki na shakar makata.
Duniya rumfar kara. Duniya rumfar kara.
Mai sauraro, lokacin da aka ɗeba mana mu kawo muku shirin nan ya kama jardanja, hakan ke alamta cewa lokacin fa ya ƙalla. Madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya zo kunnuwan kuran garɗau, kamar kullum Sani Abdulrazak Darma shi a jagoran shirin ne, kuma Aliyu Wali ladaninsa ne da ya ce na shirya shirin kuma na gabatar. Nake fatan barinmu da tunatar wannan ta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta falyaqul khairan aw liyasmut.